أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel namu, Hasken Rayuwa, wanda yake faɗakarwa da tunasarwa akan abin da ya shafi addinin Musulunci. Duba da irin yadda ƙasar nan ta shiga wani irin hali wanda komai ma ya riga ya lalace, ɓangaren tsaro ko a ina a lalace yake, ɓangaren zamantakewa na al'umma kowa yana cikin talauci. Ya za mu yi mu magance shi? A malamai tafsiri, misalin tafsirin Kurɗabi, ya kawo wani hikaya wanda yake cewa Ibn Huwaiza shi ya ce duk lokacin da shugaba ya samu shugabanci, to kusan wajibi ne in al'amura sun rikice masa ya tattaro malamai, musamman kenan a ce an tattaro malaman Najeriya ga baki ɗaya domin a yi shawara da su. In Allah ya in dai sun je wurin da ikilasi don Allah, za a samu mafita. Allah subhanahu wata'ala, duk da annabi yana da hikima, ya san abin da ya dace, amma Allah subhanahu wata'ala ya ce wa shawarhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Annabi yayi shawara da sahabbai. Annabi ya fi sahabbai hikima da sanin ya kamata, amma duk da haka yana shawara da su, domin idan kai shawara da mutum yakan yi tunani akan ana yi da shi. Don haka duk lokacin da ka sa shi aikin zai dage. A dangane da shawara, Allah subhanahu wata'ala ya siffanta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da su masu yin shawara ne da junansu. Sai ce wa amru shura bainahum, al'amarinsu suna shawara tsakaninsu da juna. Hatta mata da miji ma an umarce su da yin shawara. Da haka duk lokacin da gwamnati ta ga abubuwa sun rikice mata, Allah ya ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi malamai idan ba ku sani ba. An ce takan gayyato malamai ne domin su nuna mata mafita. Sannan Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani mai girma yana ƙara cewa wa in tanaza'atun fi shay'in faradduhu ila Allah wa rasulihi. A wani wuri Allah subhanahu wataala na cewa walau radduhu ila Allah wa rasulihi, inda a ce lokacin da abin ya rikice maku da za ku maida shi zuwa ga Allah da manzansa. To su wane ne magadan annabawa? Su ne malamai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ulama'u humul warasatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa. A wani bangarori ne ya kamata duk lokacin da shugaba, kamar yadda Ibn Huwaiz ya faɗa, zai gabatar da wani abu, dole sai ya shawarci malamai? Kamar yadda mun yadda mu musulmai, musamman ma musulmi, muna koyi da sahabban annabi. Sayyidina Umar yana shawara da malamai, Sayyidina Bakar yana shawara da malamai, Sayyidina Usman yana shawara da malamai, Sayyidina Ali yana shawara da malamai. Har ma kamar Sayyidina Ali da yake yana da ilimi sosai, Umar bin Khattab ya ce yana jin tsoron a kawo mai shari'a ko wani matsala na ƙasa ya taso babu Sayyidina Ali a wurin, saboda yana buƙatan shawaransa don ilimi da Allah ya basa. Sayyidina Umar yana shawara da irin su Abdullahi bin Umar, yana shawara da irin su Abdullahi bin Abbas, saboda ilimin fiqihu da Allah ya basu. To wani bangarori ne ake buƙata gwamnati ta yi shawara da malamai? Na tabbatar duk wanda yake da ilimin zamantakewa na al'umma zai hango abin da nima na hango. Misali, yau malaman nan su suke zuwa masallatai su yi huɗuba su ce a zaɓe ku. Malaman nan su ne suke zuwa masallatai su yi huɗuba su ce abin da kuke yi yayi. Malaman nan kuma suna iya zuwa masallatai su yi huɗuba su ce abin da kuke yi bai yi ba. To idan ko haka ne, suna iya tara maku jama'a, suna iya kuma tunzura maku jama'a, to a kawo su wurin mitin domin a yi gyara. Akan nemi malamai akan abin da ya shafi yaƙi da zaman lafiya su ba da shawarwarinsu. Me ake kira shawara? Kowa ya kawo ra'ayinsa, a bar kowa ya faɗi ra'ayinsa, ya rage ga shugaba shi kuma ya ga shin shawaran waye za a karɓa. To amma dai a mahanga na addini, a matsayin mu wanda muke faɗakarwa akan mahanga na addini, idan malaman suka kawo shawarwarinsu gaba ɗaya, sai a dubi wane ne shawaransa ya daidai da Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, da a ce ni za a ce in ba da shawara akan tsaro, misali a matsayina na ɗalibin ilimi, kun ga shawaran da zan ba shi ne idan har aka tabbatar da cewa Ga inda 'yan ta'adda suke, haramun ne a musulunci a ba su su yaɗu, su dinga yaɗuwa, su dinga yaɗuwa. In za mu tuna lokacin Usman Dan Fodiyo, Abdullahi bin Fodiyo ya je ya tsaya a Gwandu, ƙasa ce da take tsakanin birnin Gobir da Sokoto, ya zaman dako. Misali, wayannan 'yan ta'addan, in mun kawo misali da Neja, ko a in muka kawo maganganun mutane da ke cewa ana sayo kayan nan daga ƙasan waje ne, makaman nan, tunda kowa ya san a Najeriya ba wani kamfani da ake kera AK, ta ina ake shigo da shi? In ma ta titi, to me zai sa ba za a sa jami'an tsaro su tsaye ba za a shigo da shi ba? In ma ta labi, me zai sa ba za a je a sa jami'an tsaro su tsara labin ba? In ma ta ruwa, ba muna da sojojin ruwa ba? Sannan ina fitinan ya fara? Idan an gano inda fitinan ya fara, a kewaye iyakan wurin da fitinan ya fara, ta yadda yake makami ba zai shiga masu ba, abinci ba zai shiga masu ba. Matukan suka rasa makami, suka rasa abinci, ba sai an yi kisa ba, za su da kansu ma za su yi saranda. Bari in kawo mana misali na biyu. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yaƙin Haibar, bai kashe kowa ba. An tsare Yahudawan Haibar ne kusan a sati 2, suka ga ba ci ba sha, da kansu suka yi saranda, suka ce sun ba da gonakinsu da matansu da yaransu. So ina kira ga gwamnati, akwai dalilai da hujjoji da wuraren da dole sai an tambayi malamai, sai an yi shawara da malamai. Kuma in dai za su yi amfani da iliminsu, Alkur'ani mai girma ya cewa ma farar na fi kitab min shay, in Allah ya da matsalan tsaro ya zo ƙarshe kenan. Da haka muna fatan yadda kuka dinga kiran malaman nan ɗaya ɗaya kuka ce su yi maku kamfen, ku kuma kira su gaba ɗaya, malamai dukkan, ko da limamai ne na Najeriya, a zaunar da su a ce kowa ya ba da shawara. Amma duk wanda zai ba da shawara ya tabbatar da yana da hujja a cikin Alkur'ani mai girma ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah za mu samu mafita. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.